Aw haula du'at, ko waɗannan masu irin wa'azuzzukan nan, to laysa min babi tajrih lil ashkhas li zatihim, ba muna yi ne wai a babin kin mutanen akan kansu su muka ƙi ba muka tsana ba, wa inna ma min babin nasihati lil ummati, wannan muna yin shi ne a babin yi ma al'umma nasiha. An ta tasarraba ilaiha afkarun mashbuha, tsoron kada irin waɗannan tunane-tunane masu rikitar da al'umma su faɗo musu. Thumma takunu fitna, sai fitina ta zo bayan wannan dama da aka bari suka shigo da shi, wata tafarraqul kalima, sai duk a rarraba kawunan musulmi, wannan sinan wannan sinan. Wata tashattatu aljama'a, ƙungiyoyi a kakkafa ƙungiyoyi a rarrabu, maimakon jama'a ɗaya ta tsayu sai a samu jama'o'i da yawa yanzu. To shine abin da yasa muke inkarin waɗannan littafai da waɗannan malamai, in ji Fauzan. Ba wai muna ƙin su ne bi zatihim ba. Walaysa gharduna al ashkhas, manufanmu ba mutane ba ɗaiɗaiku, mu mun tsanuwa ne akan kanshi shi yasa muke faɗa da shi wani kaza, a'a ba shi ba ne manufanmu, ya kamata a san haka. Gharduna al afkarul mawjuda, ai waɗannan tunane-tunane da ra'ayoyi da ake kawo ma mutane baƙi su ne muke faɗa da su. In na ce baƙi, daga zamanin manzon Allah da sahabbai, ba wai baƙi a yau ba. Domin yau ko sifatu sala kake karanta sai a ce ana ba da waɗansu irin fahimtoci baƙi, sababbin fahimta. Alhalin in aka zo duk wani ya ji daga wani, wani ya ji daga wani har ga Annabi sallama, dukkaninsu sun girmi kakan kakan mai magana. To ta ya zai zamo bako? Kai ba ma nan ba, shi mawallafin kanshi ma ya girmi ya duk dai wani mai magana dai a cikin masu maganan nan ba wanda ma yake sa'an Nasiruddin Albani. Sai dai a ce Nasiruddin Albani sa'an uban shi ne. Kaga kenan ba zai zamo a ce wai wannan littafan yara. Ba yara ba ne, ba yara ba ne. Ai sahaban Annabi ba yara ba ne. Sun fi ƙarfin a ce musu yara. Wannan ana faɗin abin da Annabi ne ya yi a gaban ɗaliban shi sallama, don haka ba wai sababba abubuwa ba ne. Ku nakun da kuka ce da shi za ku rusa waɗancan shi ne na sababbi. Saboda dududu in ka ƙirga shekarun ba zai dai kai 1000 ba. Ba zai kai 1000 ba. In ma ya kai 500. In ma ya kai 500. Ba zai kai 1000 ba. To kaga kenan shine bako akan wancan. Wasu ma yan ɗariƙu ne masu littafan da ake rusa sunnoni da shi. Wallahul musta'an.
Wannan kana sai kutu ba kwanan nan ne.
Eh, wallahi na sai kutub kwana nawa ne mashi? Kwana nawa ne cikin wannan zamanin ne fa. Garduna al-afkar, garduna al-afkar al-mawjuda bil kutubi allati wufidat ilaina bismi da'awa, wato waɗannan tunani da ake samun su sababbi na yau da littafan nan wanda aka turo mana su da sunan da'awa, aka shishigo da su ƙasa, to su ne muke magana a kai. Cikin Al'ajwabatul Mufida ya faɗi wannan. Athani, hanyar warware wannan shubaha tasu ta biyu, malam ya ce anna sukuta anil mubtadi'ati wa anil juhali almutasaddirin fihi taghrirun bil amma. Ayyin shiru akan yan bid'a da jahilan nan wanda suke jan gaba wurin da'awa, su ta ba da kissoshi da labarai, taghrirun bil amma, akwai ruɗa al'umma, akwai yaudaran jama'an gari, an yaudare su ne. Wa tadlisun alaihim, sannan akwai tadlisi, a ɗauki mugun abu a zuba shi cikin abu mai kyau, a ɗauki guba a sa ma zuma, to duk yaudarar al'umma ne. Ga ɓanna amma sai ka sa shi cikin jerin malamai don wai kada kai baƙin jini. In ka gaya wa mutane akwai haɗari, za a ce kai ka cika tada hankali, ka cika tada mutane hankali, don haka kai bari kai shiru, ka gaji da surutu. Shikenan ka gabatar da shi, ka nuna shi shi ma cikin jerin su ne, a je a saurare su, shikenan. Fa yazunnuna annahum ala haqqin wa khair, sai mutane su zaton wai akan alheri suke, akan gaskiya suke, kan gaskiya da alkhairi. Wal waqi'u akbaru shahidin ala zalik, Abin da yake faruwa a yau shine mafi girman shaida akan haka, saboda kun gani ga maɓannata nan a bayyane, amma an ƙyale su suna ta da'awarsu. Maɓannata a bayyane, amma an yi shiru. Qala Shaykh Salih al-Fawzan: la yajuzu ta'zimul mubtadi'a. Wannan gaban na Fauzan muhimmiya ce jama'a. Baya halatta a girmama yan bid'a, wasana'u alaihim, baya halatta a yabi yan bid'a. Yawwa, dan kun je sururiya suna yi, kar ku yaudaru ku ce ai malaman sunna ma sun yi. A wannan malamai ne na sururiya, malaman muntada ne, suna yaban muku yan bid'a. Yanzu suna karkatuwa, yanzu su sun ce ba za su yi faɗa da yan sufiya ba, su har ya kai ga ana yaban su. Ba a yaban dan bid'a, baya halatta. Walau kana indahum shay'un min alhaqqi, ko da suna da wani yanki na gaskiya a rayuwarsu, akwai wani abu na gaskiya da suke riƙewa. Ai mutane ne wanda in ana maganan san annabi, in ana maganan tarihin manzon Allah, kuka yake yi, yana mulmula carbi yana kuka. To wannan shine wani maganan kuka, ana tarihin mutuwa annabi sallama yana kuka, da wannan ya zamo mai gaskiya. Su awwam suna aiki da zahiri, zahiri abin da ya bayyana, to wannan ya fi imani. Ba sa bin dalili cewa wannan ga dalili nususi ne da asar, a'a, su kawai dai a yi zahirin abin da ya bayyana musu. Akwai aiki kenan fa. Li'anna madahahum, domin in ka yabe su ai, wasana alaihim, ko kuma yabo in kai a kansu, to wannan yabo ko kamba masu da kai, yurawwiju bid'atahum, yana daɗa kamba ma bid'arsu ne. Yanzu kamar wanda nake gaya muku ya ce yanzu duk wanda shehi ya ce mai waliyi, aiko waliyi ne, kuma wai jagora ne a wa'azin nan na yan ƙungiyar nan wanda aka san su wai da faɗa da su baye. Yana cewa duk wanda shehi ya ce mai wali, aiko waliyi ne, ko kai ne min sharri hasidin idza hasad, to aiko ka san waliyi ne, ko wani abu kamar haka, ko babanmu wane kaza kaza da ya faru da shi. Wannan duka Ahlus sunna ba zai yi wannan ba, kuma in ka mai tambihi zai gyara akan kuskure ne, amma kamar yayi maka jafa'i, wannan ƙyale su, usulin da wasu ne, shi yasa suke tsarewa. Wa yaj'alul mubtadi'ata ala fi sufufil muqtada bihim min rijalati hadhihi al-umma, kuma yaban zai sanya a daga mubtadi'ai yan bid'a din a sa su cikin sahun wanda ake koyi da su na daga manyan malaman wannan al'umma din. Kun ji illan yaban dan bid'a. Ba a yaban dan bid'a. Wannan babin ina ya ci, me ya ci shi, aka daina koyar da shi, sai dai a koya maka kawai a ce za a koya maka waɗansu furu'a, za a koya maka waɗansu mu'amalat, amma wannan babin dai ba za a fito da shi ba. Me yasa? Ba daga manzon Allah ya zo ba? To me yasa za a ɓoye shi? Me laifin shi? Alhalin shi ne rariya da tun a sahun farko ya kamata a tankaɗe. Tun a sahun farko ya kamata mu tankaɗe, mu san suwa za mu tafi da su, suwa ba za mu tafi da su ba. Athalisu, wannan cikin zahiru tabdi wa tafsiq ya faɗa, shafi na 73. Raddin shubahan tasu ta uku, annar radda ala al-mukhalif laysa al-maqsud minhu tanaqqusuhu aw tafdihu. Wato ba manufan raddi ga mai saba ma daidai wai a rage mai kima ko a kunyata shi ba ne. Ba kunyata shi ba ne muke sanyi dan ana mai raddi. Bal al-maqsud minhu an-nasiha, abin da muke so a yi ma al'umma nasiha. Haza az-zahir, wannan shine abu na bayyane. Was-sara'ir ilmuha inda Allah tubla yawma taltaqi al-khusum. Amma al'amuran da suke na sirri, wannan na zahiri kenan, al'amuran da suke na sirri, to wannan ilimin tana wurin Allah, ilimin wannan abu na ɓoye yana wurin Allah. In ma ba kyawun nufi ake da shi ba, mugun nufi ake da shi, Allah ya sani. Za a bayyana shi a ranan da masu jayayya suke haɗuwa, ranar alkiyama.
Allah zai warware waɗannan al'amura da kanshi in ma ba dan Allah mutum yayi ba. Da'awar Ahlus sunna kullum tana komar da kai ikhlasi ne ga Allah, kai domin Allah. Wasu da suka jahilci wannan tun kusan shekaru, za a yi shekara kusan 500 baya, suka yi wani rubutu wai su suna raddi ga Ibn Ma'in, Yahya bin Ma'in. Cikin baitocin waƙa yana nuna cewa wai Yahya bin Ma'in ɗin nan ya zo da giba ne da ɓanna. Wasa yus'alu anha wal maliku shahidu. Ranar alkiyama wai za a tambaye shi su. Allah yana wurin, bi ma'ana a gaban Allah za a tuhumi Yahya bin Ma'in. Don cewa yi wal ibn Ma'in lirrijali maqalatun. Wasa yus'alu anha wal maliku shahidu. Wa in yaku haqqan ma yaqulu faghibatun wa in yaku zuran fal qisasu shadidu. Wai Ibn Ma'in yana da zantuka kan mutane, ya ce wane ba daidai ba, wane kaza, duk giba kawai. Ya ce to in ya zamo gaskiya ne abin da ya faɗa, to giban su yayi. Kun ga yana nuna rashin ilimin su. In kuma abin da Ibn Yahya bin Ma'in ya faɗa ba gaskiya ba ne, to za a yi mai kisasi ranar alkiyama, za a rama musu. Allah yana tsaye a wurin, bi ma'ana a gaban Allah za a yi wannan. Shi ne aka samu wani mai mai da martani, shi ma ya yi biyu nafsul wazan, irin wazanin da ya yi amfani da shi wurin ɓata Yahya bin Ma'in, shi ma nafsul wazan ya yi amfani da shi ya mayar mai da martani, wai shi Bakar, har inda yake cewa wai kai Bakar, aina aina turidu, dan ya rasa gane kanshi, ya mai raddi nuna wannan aikin jahilai ne, wai kai mai ma kake nufi ne ma wai gaba ɗaya. Sai ya fara bayani dalla dalla akai falalan shi Yahya bin Ma'in da kuma ka'idan wannan ilimi, kai ciki har yake faɗi ma wa ma yunkiru tajriha illa yawwa, ya ce ciki ba mai musu ko mai inkarin jarhu sai wanda yake majruhi ne, illa mujarrahun, wanda aka jarhanta shi. Dama su ne suke faɗa da wannan ilimin, ba sa so, saboda dukkaninsu kai yanzu ka ce za ka ɗauki sojoji domin su yi ma ƙasa aiki, amma kana neman kuɓutaccen gaba da hankali. Ba za ka ɗauki soja ba sai mai hankali, don kar ya je ya ɗauki bindiga ya ta kashe uwan shi. Za ka yi mai gwaji da likitoci su gwada hankalin shi. Sannan ba za ka ɗauki soja kuturu ba, don ba zai iya riƙe bindiga ba. Ba za ka ɗauki makaho ba, ba zai iya ganin maƙiyi ba. Ba za ka ɗauki gurgu ba, don ba zai iya gudu ba. Ka yi laifi? Ina faɗi a mu'amalar mutane ne. To da ka tashi zaɓen wasu, to sai wani makaho ya jarrabu da son soja, yayyai ka ɗauke shi kai. Wani a can kuturu ya so sojan nan shi ma, ka ƙi ka ɗauke shi. Da wani wanda ya sha kwanciya a psychiatric ya fito, shi ma yayi yayi ka ƙi ka ɗauke shi. Amma ka ɗauki wasu kuma cikin mutanensu wanda su sun san su, su ma sun san su cikin abokansu. To waɗannan da kake ka ɗauka me za su yi? Sai su je su taru su ɓata sojojin, su ce duk waɗannan sojojin mata ne, ragwaye ne. An bar rijalu an je an ɗauki mataye. Za su yi ta ɓata su, haushin su ne waɗanda aka zubar, su ne tarkacen da ba su iyawa, misali a soja an ajiye su gefe. To maimakon su yi tunanin to ai za su iya yin wani abu, wannan sai ya koma fagen ilimi, don makawa zai iya hadda, zai iya ba da ilimi da komai, sai ya doke masu idanu ma. To amma sai shaidan ya sa musu wannan dai kadai suke so, tunda an ce musu ba a nan ba, sai faɗa, sai suka, sai kai abin nan ƙara da sauransu. To irin wannan ne yake faruwa wannan ilimi. Su waɗanda tsautsayi ya ritsa da su, ba su samu tarbiyyar tsayuwa akan waɗannan ƙa'idoji na ilimi su setin kansu ba, sai suka koma gefe suna ta zage-zage, wasu na wallafe-wallafe,